Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ribar uwa kashi na 9. Tunda Idris ya wa Fa'iza magana zuwan Inaye gidansu, hankalinta ya tashi. Take ta nuna masa ba ta son zuwan Inaye. Dan ya shiga lallashinta yana faɗa mata ai zaman Inaye na ɗan lokaci ne. Tunda Sa'a ta tafi, aka bar Inaye a falo ita kaɗai. Sanyin fanka ya mata yawa, amma haka ta daure tana jiran fitowarsu. Ba su suka fito ba sai da ana kiran sallah magariba. Ki shiga ɗakin can, a nan za ki kwana, Fa'iza ta faɗa a yatsine. Inaya ta tashi ta shige ɗakin, wanda ɗaki ne da suka mayar ɗakin baƙi. Can bai fi minti 2 ba, Inaya ta fito, ta samu Fa'iza tana kallo. Ta ce, don Allah mama mu da ina ne ban ɗaki. Fa'iza ta yi kamar bata ji ta ba. Inaya ta sake maimaita tambayar. Da ƙarfi ta ce, na ji mana, ai ni ba kurma ba ce. Ki je ƙofar da ke gefen ƙofar da kika shiga, nan ne ban ɗakin. Inaya ta juya jiki a sanye. Fa'iza ta harari bayan Inayan tana faɗin village witch. Inaya ta shiga ban ɗaki ta yi alaula ta fito. Tana son kama ruwa, amma ta rasa gane kan ban ɗakin. Ta ɗau buta ta yi alaula kawai ta fito. Bayan sallar isha, Fa'iza ta shigo ɗakin ta kama mata plate ɗin abinci da ruwan leda na fiyo wata guda ɗaya. Sai da Inaya ta gama addu'o'inta sannan ta buɗe abincin don ta ci. Sai ta ga fried rice ne aka yi da coleslaw a gefe. Saboda rashin imani, abincin rana ne da bai ƙare ba Fa'iza ta zubo wa Inaye. Abincin ya yi sanyi ƙalau, ga coleslaw ɗin har ya fara saɓewa. Inaya ta yi bismillah ta fara ci. Ba ta san coleslaw ba, da haka ta tura shi a gefe, ta ci fried rice ɗinta kaɗai. Duk da shi ma bai mata wani daɗi a baki ba. Ita ta fi gane shinkafa da miya ko da yaji ko jollof. Ba kasafai take so ba. Rauda ce ma ke yi lokacin da take nan. Ko awa 2 da kwanciya ba ta yi ba, cikinta ya hautsi ne. Ta rasa yadda za ta yi. Tun tana jin abin kaɗan-kaɗan, har abin ya zama idan fa ta ci gaba da matse shi, to zai iya zubo mata ba shiri. Ta yi ƙarfin hali ta je ban ɗakin da aka nuna mata ɗazu, duk da bata san a ina za ta yi gudawar ba. Ta yi ta maza ta zauna akan toilet ta fara yi. Iya rayuwarta, ban ɗakin gargajiya take amfani da shi, shi yasa ganin toilet ɗin na zamani ya zama mata sabon abu. Da ta gama ta yi tsarki ta fito, daren nan sai da ta zaga sau uku. Gaba ɗaya kunya da tsoro ya kama ta, ganin yadda toilet ɗin ya ɓaci. Gashi bata san yadda za ta yi ba. Baccin kirki ba ta yi ba saboda fargaba abin da ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai uwa ce take fargaba da tsoro a gidan ɗanta. Da ke a ɗakin Idris akwai ban ɗaki, a nan shi da matarsa suka yi buƙatunsu. Washe gari da sassafe Fa'iza ta fito, ta ji wari, hakan yasa ta buɗe ban ɗakin da ke gefen ɗakin Innayi. Darling! Darling! Ta fara kiran Idris da kakkausan murya. Da gudu ya fito daga ɗakinsa. Kafin ya zo, Innayi ta fito, saboda dama tana dakon fitowarsu, don ta ja Idris gefe ta yi masa bayanin abin da ya faru. Ganin yadda Fa'iza ke toshe hanci ya sa jikinta ya sanyi. Cikin i'ina ta ce, ki yi haƙuri, gudawa ne ya kama ni jiya. Kuma ban san, will you shut up? Ta daka Innayi tsawa daidai da fitowar Idris. Tana tsaye a bakin ƙofar banɗakin, ta nuna masa banɗakin da yatsa tana faɗin, come and look at what your crazy mother did. Namiji kenan. Bai faɗa mata abin da aka kira uwarsa da shi ba. Haka ya shiga banɗaki ya je ya gani. Da ya fito ya ce, Innayi, ai sai ki kora da ruwa. Wannan ai ƙazanta ne. Muryarta da ke cike da kuka ta ce, ban sanya ake korawa ba. Ya ja ta suka shiga, ya nuna mata yadda za ta yi flushing ɗin toilet ɗin. Fa'iza na waje tana faɗin, darling, wallahi sai dai ka wanke ban ɗakin nan, warin yayi yawa. Baby kin ga bata da lafiya ne, ki bari idan Huwala ta zo sai ta wanke. Idris ya faɗi cikin rarrashi. Ita dai Fa'iza sai tsaki take ja tana tattoshe hanci. Ƙarshe ta je ta ɗauko room freshener ta faffeshe gidan da shi. Sai da Huwaila mai aiki ta zo, kafin ta rage ƙorafi. Inna yana ɗaki, tana jin matar ɗanta tana ta faɗa, tana ta zage-zage, ta yi da Turanci ta yi da Hausa. Huwaila wata bazawara ce, amma ba wata babba ba ce, dan shekarunta 19. A can ƙasar layin su Fa'iza gidansu yake, da sassafe za ta zo ta mata wanke-wanke da shara, ta yi wa ‘yarta Mufi da wanka ta shirya ta. Bayan sun karya sannan ta tafi. Haka nan da yamma ma za ta zo ta yi gyaran gida, ta kuma taya Fa'iza girki. Da yake ƙarfe 2 Fa'iza take dawa daga ofis. Bayan Huwaila ta gama ayyukanta ne, Fa'iza ta bata biredi da ragowar ti ɗin da suka sha, ita da Mufida, akan ta kai wa Inayi. Inayi ta karya a tsorace, ba abin da ke mata daɗi a baki, amma haka ta daure ta ci.
Tuni Idris ya fita ofis, da Fa'iza ta gama shirinta ta ƙwanƙwasa ɗakin Inaye. Ta ce, "Idan kin gama ki fito, Huwaila ta raka ki asibiti, ni na tafi ofis." Inaye ta amsa da to. Ita dai Huwaila tana ganin ikon Allah. Ko ba a faɗa mata ba, ta san Inaye ita ce mahaifiyar Idris, saboda tsananin kamanninsu. Amma yadda Fa'iza take yi, ka ce Inaye wata boye-boye ce a gida. Huwaila ta nuna Inaye da za ta yi wanka a ban ɗakin bayan ta sa mata ruwan zafi. Da Inaye ta gama shiri, sannan suka fita. Da ke an saba barwa Huwaila ki, kawai kulle gida tai, suka tafi asibiti. Suna cikin keke napep, Inaya na sauke ajiyar zuciya, babu abin da ke ranta sai Rauda. Dama yadda kake wa iyayenka ko ‘'yan uwanka, hakan ne zai sa matarka ta daraja su ko ta wulaƙanta su. Da yake Huwaila bata san kan asibitin ba, da kyar suka samu suka iya gwajin, bayan an yi ta musu kwatance. Daɗin abin, likitan da ya yi gwajin yana jin Hausa. Ganin ita Huwaila da Inaya duk san makal ne, shi yasa ya musu bayani dalla-dalla yadda za su gane, tare da cewa su dawo washe gari su karɓi result. Sai su kai wa likitan da ya turo su. Inaya ta masa godiya. Lokacin da za su fita ne likitan ya ce, "Mama, ina yaranki maza suka baki kina yawo ke kaɗai?" Inaya ta ce, "'Yata ba ta ƙasar, tana karatu a Hawad." Hawad? Likitan ya maimaita don bai gane ba. A ƙasar Amerika take, makarantar koyon likitanci ne irin naku. Tana magana ne cike da alfahari, don idan akwai wanda take alfahari da shi a cikin 'ya'yanta, to Rauda ce. Likitan ya yi murmushi tare da addu'a Allah ya sa 'yarta ta gama karatu lafiya. Bayan fitarsa da 'yan mintuna yana duba kwamfuta. Kwatsam sai kwakwalwarsa ta ankaro masa da ma'ana abin da Inaye ta faɗa, wato Howard. Ashe Harvard take nufi. Ya yi dariya yana ƙara maimaita suna. Bayan sun dawo gida, Huwaila ta dafa mata supageti sannan ta tafi. Kafin ta tafi ta ce, "Ina, sai dai fa ki ƙara haƙuri, saboda gaskiya sha'anin Anti Fa'iza sai a hankali. Ba ta da daɗin sha'ani." Inaya ta ce, "Ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Da ƙarfe 2:30 Fa'iza ta dawo gida, ko ta kan Inaya bata bi ba. Inayan ce ma ta fito tana mata sannu da zuwa, wanda ta amsa fuska a ɗaure. Yarta Mufida ta fara tambayar ko wace ce Inaye. Da yake rayuwar ƙarya suka ɗauka wa kansu, da Hausa da Fulatanci duk babu wanda suka koya Mufida. Turanci suke mata, kuma da shi ta tashi, har gara ma Hausa, wani abin takan ɗan ji, amma ba ta iya mayarwa. Maimakon Fa'iza ta gaya mata ko wace ce Inaye, sai ta ce mata ta tambayi dadinta idan ya dawo. Yarinya ta kalli Inaye ta ce, "Who are you?" Inaya ta yi mata murmushi ta ce, "Allah ya miki albarka." Da Huwaila ta shigo da yamma, ta mata bayanin ta dafa Inaye supageti da rana. Fa'iza ta haɗe rai, ta ce kar ta ƙara yi mata girkin da bata sa ta ba. "Anti Fa'iza, na ga ba za ki dawo ba sai." "Huwaila, ba na son shishigi. Ki yi abin da na ce kawai." Huwaila ta ja bakinta ta yi shiru. Ƙarfe 6 saura, Idris ya shigo gidan, amma bai leƙa Inayi ba sai da ya dawo daga sallar isha. Tambaya ta yi ko ta je asibitin, ta gaya masa yadda suka yi da likita, ya ce Allah ya ƙara lafiya. Yau dai tuwon bita da miyar kuɓewa Fa'iza ta yi, ta kawo Inaya abincin ba yabo ba fallasa. Ko kafin su kwanta sai da ta yi wa Idris ƙorafi akan ita dai ya san yadda zai yi da Inaya ta tafi ƙarshen sati, don ba za ta iya ɗawainiyar uwarsa ba. Washe gari ma Huwaila ce ta raka Inaya asibiti, suka karɓo sakamako suka kai wa likita. Amma da yake ba su zo da wuri ba, dole sai suka tafi akan washe gari za su dawo. A yammacin ranar ne kuma Rauda ta kira Idris. Da farko Ado ta kira, shi ne ya sanar mata da abin da ke faruwa. Ta ji zafin rashin gaya mata da basu yi ba tun farko, shi ne ta kira Idris. Sun jima suna tattaunawa kafin daga baya ta ce idan ya koma gida ya haɗa ta da Innayi. Daren rana bakin Innayi har kunne saboda farin ciki. Sosai suka yi hira da Innayi, har take sanar da ita aikin da take yi a free time ɗinta. Innayi ta rinƙa sa mata albarka. Bayan sun gama waya ne Idris ya tambaye ta yadda suka yi a asibiti. Ta sanar da shi, ya ce gobe zai haɗa ta da wani likita, saboda ya ji bayanin da likitan zai yi. Inaya ta gyaɗa kai kawai. Da sassafe alert ɗin kuɗin da Rauda ta turo ya shigo. Da yake yana da domiciliary account, a dala kuɗin suka shigo. Yana ganin kuɗin ya lissafa su a kwakwalwarsa, wanda ya zama a kuɗin Najeriya 19,300. Kai tsaye kicin ya wuce wajen Fa'iza yana gaya mata adadin kuɗin. Ko me take haka take samun kuɗi oho? Ni dai na san karatun likitanci da wuya. Ba sa samun lokaci ma bare ta yi wani aiki. Honi, ƙila gwamnati ke biyan su fa. Kin san da scholarship ta tafi. Fa'iza ta ce, Abdulwahab, wani yaron maƙotansu Idris ne, yana karatu a jami'ar ATBU.
Shi ne ya raka su Inayi da Huwaila asibiti wajen likita. Likitan ya masa bayani da cewa gwajin da aka yi wa Inayi ya nuna babu abin da ya samu kanta, sai dai za ta dawo bayan wata 3 a sake mata wani gwajin. Ya jaddada masa akan lalle Inayi ta ci gaba da shan maganinta na hawan jini, sannan ta cire damuwa a ranta. Tun a waya Abdulwahab ya sanar da Idris yadda suka yi da likita. Idris ya masa godiya. Bayan sun dawo gida, Inayi ta haɗa 'yan kayanta, don ta san ba makawa gobe za ta koma Misau. Idan ya so bayan wata 3 da aka ce sai ta sake dawowa. Ta gode wa Allah da ya sa ma ba su riƙe ta a asibitin ba, don ta san yadda Idris da matarsa suka nuna mata tun zuwanta, ba lalle ne su iya mata jigilar asibiti ba. Ni da Fa'iza mun tsara zaki zauna a wajenmu har wata 3, sannan idan kin koma asibiti aka sake duba ki sai ki koma Misau. Me yasa da iyayenmu sun girma sai mu dinga yanke musu shawara abin da za su yi ba tare da mun shawarce su ba? Inaya ta kalli Idris ta ce wata 3 ya yi yawa, ba na son saka ku a cikin ɗawainiya. Idan Allah ya nufe mu wata 3 ya cika, Misau da Bauchi ba nisa zai ba, sai in dawo. Ba fa abin da kike yi a Misau ɗin, ga wahala da kike yi a can. Ba a irin haka ba ne kika samu jinyar? Gara ki zauna da mu a nan, ki ci ki sha ki kwanta. Ban saba da zaman birni ba Idrisa, ka bani na koma inda na fi sabawa. A'a Inayi, yanzu haka kowa zagi na zai yi, su dinga cewa na kore ki na kasa kula da ke. Dama Adda Sa'a da Rauda sun min mummunan shaida. Duk yadda Inayi ta yi, haka Idris yake ja, har sai da ta haƙura ta zauna da su na wata 3. Satin farkon zaman ba laifi da sauƙi, sai dai kewa da ke damun Inayi a duk lokacin da suka fita aiki. Ko da suna nan ma ba wai suna zama su hira ba ne. Amma jin ɗuriyar mutane a gida yana sa hankalinta ya kwanta. A wannan lokacin ne kuma ta yi wa Idris magana akan ya siya mata rediyo saboda ya dinga ɗebe mata kewa. Ina ya ga TV, ba za ki fito ki kallo ba? Idris ya faɗi yana dariya. Inaya ta ce bata saba da TV ba, gara dai rediyon. A ranar ko ya siya mata rediyo. Do bayan kwana 3 ko 4, Rauda na kiran waya Idris ya bata Inaya su gaisa. Ko yaushe tambayar Rauda shine ko tana nan lafiya, ko tana cin abinci sosai, ko tana jin daɗin zaman Bauchi? Duk amsa ta ita ce eh, to me za ta ce? Tunda dai Idris ɗin da Rauda duka ‘'ya'yanta ne. Wata safiyar Lahadi, Inaya tana sauraron wani shiri a gidan rediyon Globe FM, ta jiyo hayaniyar Fa'iza da Idris. Idan ba za ka faɗa mata ba ni zan faɗa mata. Haka kawai mutum da gidansa a zo a takura shi? Tun ɗazu nake son yin bacci, amma an hana ni. Shegen jin rediyo kamar wata journalist? Inaya bata ji mai Idris ɗin ke faɗa ba, dan da Turanci yake magana. Ƙarshe dai Inaya ta kashe rediyon, ta tura ta gefe, tare da sauke ajiyar zuciya. Daga ranar bata sake kunna rediyo ba. Haka nan shi ma Idris bai bi ba a san me yasa ta daina kunna rediyon ba. Huwaila ke yi wa Fa'iza da Mufida wanki duk weekend. A sati na biyu ta je ta karɓo kayan Innayi, wanda tunda ta zo ba su ga ruwa ba. Ba wai Innayi ba ta son wankin ba ne, sai dai yadda surukarta ta take yi tunda ta zo gidan, yasa take tsoron ta magana a bata sabulu. Bayan ta gama yin wanki ne tana ɗaure bokitai, sai ga Fa'iza ta fito ɗauke da safa. Huwaila ga safar bebi, ban gani ba. Ta tsaya da magana lokacin da ta hango zannuwan Innayi akan igiyar shanya. Kayan waye wancan? Ta tambaya da kakkausan murya. Na inna ne. Wace innar? Sai da Huwaila ta yi kasake tana kallanta kafin ta ce inna gidan nan. Kada ki ƙara kuskuren haɗa min wanki da ita. Ke, a taƙaice ma kada ki sake wanke mata kaya a cikin bokiti na. Huwaila ta zaro ido tana mamakin kalaman Fa'iza. Ina ya fa uwar mijinta ce. Kina ji na? Huwaila ta gyaɗa kai. Kwance take akan wani tsohon gyalanta da ta mayar sallaya tana sallah da shi. Ta jima da yin sallah azahar, ta gama addu'o'inta. Tana kwance ne tana tuno ƙuruciyarta. Wata waƙa da suke yi a dandali ta tuno, nan take ta rerawa. Tana waƙa tana ɗan daddanne cikinta da ke kukan yunwa. Tunda ta zo gidan, za ta iya ƙirga ranakun da take cin abincin rana. Ranakun Asabar da Lahadi kenan. Tana ci ne saboda dukansu ba su fita ofis ba, amma kwana 5 na ranakun aiki daga safe ne sai dare. Wani lokacin saboda ta san za ta ji yunwa da rana, sai ta rage biredinta na safe ta ci sauran da rana. Wani lokacin kuma Huwaila ta kawo mata abincin rana daga gidansu kafin Fa'iza ta dawo. Dan yanzu Fa'iza kulle kicin ɗinta take idan za ta fita. Tsabar mugunta ko Fa'iza ta dawo da wuri, to ba za ta yi girkin rana ba. Idan kaga ta yi, to indomi ce za ta ba mu fida ko kuma ta haɗa mata cornflakes. A wasu ranakun kuma take away ɗin abinci take siyowa ita da ‘yarta su ci. Ko leƙa ɗakin Inaya ba za ta yi ba, balle har ta kawo mata abinci. Abincin safe da na dare ma da take miƙo mata ba ƙaramin zafinsa take ji ba.
Ita fa kunyar ma a zo gidanta a ga Innaye take. Wai lokal Innaye ce uwar mijinta. Mijinta Hansom, ɗan kwalisa. Ba dan abin da suke ci dalilin Innayen ba, da babu abin da zai sa ta bar Innaye a gidanta. Har yau babu wanda ya san da zaman Innaye a gidansu, don ko ‘'yan uwanta bata gaya ba, dan kan masu mata dariya. Idris kan yakan ɗan leƙo Innaye su gaisa, amma mafi yawancin lokuta gaisuwa ma daga bakin ƙofa yake tsayawa ya yi ta. Idan ka ga ya shigo ɗakin, to Rauda ce ta kira, zai ba Innaye su gaisa. Da yake ba shi da gaskiya, haka zai zauna ya ta zazzara idanu yana sauraron maganganunsu. Saboda sabon saran da ya kawo, shi ne ya sa waya a handsfree saboda ya dinga jin abin da Raudan ke faɗi. Lissafin kwanakin Innaye take na zuwa lokacin da za ta cika wata 3 har ta koma asibiti don ta samu ta tafi gida. Ta ranar ƙarshe da ta je asibiti ba ta sake fita ko da ƙofar gida ba. Ranar da ta cika wata 3 daidai, da Idris ya leƙo ta tunasar da shi magana zuwa asibiti. Shi kan gaba ɗaya ya manta, ya ce zai ware lokaci su je. Bayan kwana 3 ya ɗauke ta suka je asibitin. An sake gwajin kuma an tabbatar da bata da matsala, sai dai jininta ya hau sosai. Amma da Sa'a da Rauda suka kira shi, sai ya ce masa likita ya ce ta dinga zuwa check up na wata-wata saboda sai monitoring ɗin sugar level ɗinta. Koyaushe Innaye ta samu shiga oho. Innaye na jiran ta ji an mata zancen tafiya sai ta ji shiru. Sai ya ce wai ba yanzu ba, sai bayan wani wata 3. Magana ma rahama ne. Rashin magana da kowa ya sa Innaye wani irin kunci. Gashi yanzu sai an yi sati 2 ko 3 kafin ta yi waya da Rauda. Tana yi wa Rauda uzuri saboda ta san karatun da take. Ba ta taɓa nuna mata tana cikin damuwa saboda kar ta ɗaga mata hankali. Hello, Adda Sa'a. Mutanen Harvard, ya kike? Ya sanyi? Na san yanzu lokacin sanyi ne a can. Ina lafiya Adda. Don Allah yaushe rabanki da ki waya da Innayi? Gaskiya an kwana 2, zai kai kwana 9 haka. Ni fa koyaushe na kira waya Idris baya shiga, kuma wallahi kwana 2 ina yawan mafarkin Innayi. Ayya autar Innayi. Dole ki kewa, kusan shekara 1 da watanni fa. Ni ma ina son zuwa dubo ta tun last month. Ko da yake kishiyata ta je Umara, shi yasa ban je ba. Na ce zan je bayan sallah, amma ban samu lokaci ba. Dan Allah ki kokarta ki je. Hankali na a tashe yake koyaushe. Shikenan, zan je insha Allah. Watanni 2 suka shuɗe bayan komawarsa asibiti. A wannan lokacin ne aka yi azumi har aka yi sallah, wanda babu maraba da sauran lokutan a wajen Innayi. Cikin azumi Innayi ta sha fama da olsa da gudawa. Sai ta gama azumi sai aka mata abincin kwalame-kwalame na zamani wanda cikinta bai saba da shi ba. Da ta ci ta zo ta yi ta gudawa. A haka dai ta daddafa ta ƙarasa azumin. Ranar sallah kuwa duk shige da ficen da ake yi a gidan tana kwance tana fama da zazzaɓi. Yau ma wuni ta da ciwon ƙirji da ciwon ciki. Tana kwance ta jiyo hirar Fa'iza da ƙawarta, suna hira suna shewa da alama bikin wata ƙawar tasu za a yi, wadda za ta auri wani tsoho. Tana jin ƙawar na cewa Fa'iza ta yi sa'ar miji. Miji kamar Idris yana da wuyar samu, gashi da kyau masha Allah. Inaya ta ci gaba da kallon silin kamar yadda ta saba a mafiya yawan lokuta. Yau ta yi karatun, ta yi waƙar har ta gaji. Sallamar Sa'a ce ta katse wasu Fa'iza hirarsu. Ganin Sa'a ya sa jikinta ya sanyi. Suka gaisa, sannan Fa'iza ta tashi don ta ɗauko mata ruwa. Sa'a ta kalli Mufida da ke asamin a falon, ta ce, "Mufida, ina kakarki?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Tana ɗakinta." Sa'a ta ce, "Je ki kira ta." "Ai ba za ta fito ba, kullum tana cikin ɗaki." "Wai haka?" Sa'a ta tambayi Fa'iza da ta fito ɗauke da tray. "Ina ga bacci take," Fa'iza ta amsa kai tsaye. Sa'a ta tambayi ina ne ɗakin, Fa'iza ta nuna mata. Tana buɗe ɗakin ta hango Inaya a kwance tana nishin wahala. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sa'a ta faɗi, ta yi wajen Inaya da sauri. Daga inda take kwance a ƙasa ta tallafo ta, sai ta sake firgita da yanayin da ta ga fuskar Inayi. Ta yamushe ta bushe, idanunta sun farfito, yayin da ƙasan idon ta yi wani irin rami, yadda kasan wata skeleton haka ta dawo. "Inna lillahi, na shiga uku ni Sa'adatu. Ina ke ce haka?" Sa'a ta faɗi tana fashewa da kuka. Inaya ta kalli Sa'adatu da kyau, wanda sai da ta ɗan kusan minti 15 kafin kwakwalwarta ta iya processing ta gano ko wace ce take tare da ita. "Sa'adatu," ta furta a hankali tana murmushi. A lokacin da aka gama saka Inaya ruwa, Sa'adatu bata bar kuka ba. Ba abin da take a zuciyarta sai tsinewa Fa'iza da Idris. Jinya jikin Inaya ba na kwana ɗaya ba ne, ba na kwana 2 ba. Jinya ce da take cinta tun da jimawa. Lalle a gaishe da Inaya da ƙarfin hali. Ko sau nawa idan suka gaisa a waya, ba ta nuna mata tana da damuwa.
Kullum idan ta tambaye ta ya jiki, cewa take da sauƙi. Bayan nurse ɗin ya tafi ne Inaya ta kalli Sa'a ta ce, "Meye na kuka kuma? Ba fa mutuwa ne ba Sa'a. Yanzu Inaya haka kike zaune tsawon watanni kina cikin kunci baki taɓa faɗa ba? Inaya haka zaki ta shiru har sai sun kashe ki?" To me zan ce? Kai Allah ya isa Idrisa, wallahi kai da matarka ba za ku ga alkhairi ba a rayuwarku. Kul Sa'a, kada ki sake musu mummunar addu'a. Addu'ar shirya zaki musu, ita nake musu a tuntuni. Sai da Inaya ta yi bacci, sannan Sa'a ta tafi wajen likita don ta ji bayanin abin da ke damun Innayi. Ba ƙaramin ruɗiya ta yi ba lokacin da ya ce mata ulsa ce ke damun Innayi da ciwon zuciya. Dama masu haƙuri irin Innayi ba a rasa su da damuwar zuciya. Ko me aka musu za su yi shiru, su yi ta zurfin ciki. Ƙarshe idan aka yi rashin sa'a, a haka za su mutu da baƙin ciki. Allah sarki mace, Allah sarki uwa. Dama fa da yawan mata, wallahi ciwon zuciya ke kashe su. Ciwon damuwa, wanda ba su da wani wanda za su fito su tattauna da shi. Ko dai na ‘ya'ya, ko na miji, ko na dangin miji. Kai, Allah ya saka kowace uwa da gidan aljanna. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.